Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, idan hakan ya tabbata cewar Bazoum Mohamed ya bi umarnin talakawa, menene hasashenka zai baka akan ainihin jam'iyyar tarayya tana nan ta ba ma demokuraɗiyya ƙarfi ko kuma tana nan tana mulkin mallaka? Idan hakan ya tabbata, na san kowane mutum zai yi tunanin cewar abin da ake tunani a ainihin jam'iyyar tarayya abin ba haka bane. Idan har dai shugaba yana bin umarnin talakawa, to hakan yana nuna cewar yana mulki ne saboda talakawansa. Idan kuma shugaba baya duba abin da talakawa suke so, to yana zaman kanshi ne kuma yana mulkin mallaka. To idan har Bazoum ya tabbata cewar ainihin ya bi umarnin talakawa akan cewar ba zai kawo sojoji na Faransa mazauna ƙasar Mali ya dawo da su Nijar, to gaskiya hakan ya nuna mana cewar gaskiya demokuraɗiyya ta samu gurbin zama a cikin Nijar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tous pour le Niger, wannan image yanzu yanzu nan bisa shafin RFI Hausa na yanar gizo, inda suka ce Horanshi ta hwasa jibge sojojinta da za ta kawowa a Niger wanda za su tasowa daga Mali. Kamar yadda bayanin yake a rubuce, rundunar sojojin Barkhane wadda Faransa ta kafa don yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel, ta ce babu batun kwashe sojojin ƙasar Faransa da ke Mali zuwa maida su zuwa Niger, kamar yadda suka bayyana sanarwa. Faransa ta ce ta yi nazari, ta yi hasashe bayan da Faransa ta ce za ta sauya wa dakarun matsuguni, kenan babu zancen kai su Niger, kenan za ta diba ta gani inda ya kamata ta kai su matsuguni ko ta maido abinta gida ko wani wuri da ya kama da haka, amma babu batun in sun baro Mali su zo Niger. To me zahi, menene hakan? Bayan shugaban ƙasar shi da kanshi ya yi bayanin cewa dakarun in sun baro Mali, Niger ne za a ba su matsugunin zama. To mutane na ta dai baya tofa albarkacin bakinsu, wasu na cewa na da nasaba da zuwan shugaban Niger Turki, wanda wasu na nuna kowa dai na ba da ra'ayin shi. Ɗan Tous pour le Niger ma mun san za su kowa zai ba da ra'ayin shi, hasashen shi, duk da babu wani takamaiman bayani da ke nuna cewa me ya kawo hakan ko me yasa hakan, babu wani takamaiman bayani wanda ita kanta Faransa bata wani cikakken bayani ba, amma ta ce babu zancen kai sojojin Niger bayan sun baro Mali, ba zancen maida su Niger. Za ta yi shawara ta ganin matsugunin da za ta kai su. Haka dai bayanin RFI suka aza bisa shafin su na yanar gizo. Ku tarbi labarunsu na asuba, ko ku tarbi labarunsu yanzu na sashen Faransanci domin samun cikakken bayani bisa wannan bayani. Lalle ta ce ta fasa tura su Niger. Me yayi zahi? To sani sai Allah, amma za mu ci gaba da bibiya domin samun bayanin abin da ke faruwa ko abin da ya faru. Masharanta kowa dai bisa shafuka daban-daban na ta tofa albarkacin bakin suna cewa na da nasaba da ƙulla alaƙa da zuwan Bazoum a Turkiyya na sawon kayan aiki wanda tarihin Nijar ba a taɓa samun sayayya na kayan aiki ba wanda gwamnati ta sai kamar wannan lokacin. Wani suna nuna cewa kowa dai na tofa albarkacin bakinsu, amma dai babu wani takamaimai me ya faru, me yasa Faranshin ta canza shawara ko me yasa ta canza shawara, babu wani bayani. Idan kuna iya tarban mu zuwa gaba domin samun cikakken bayani dangance da bisa lamari da Faranshi ta canza shawara. Kaɗan daga cikin image bisa shafin RFI Hausa. Ga capture nan, minti ba su jima da aza wannan bayanin ba kamar yadda kuke gani. Bisa shafin RFI Hausa, Faranshi ta ce ta fasa tura sojojinta Nijar. Bayan sun baro Mali, Nijar ne za su samu matsuguni, ta ce ta fasa, ta canza shawara. Za ta samar musu wasu matsuguni ko ta maido abinta gida. Ga yanan dai RFI suka aza yanzu bisa shafinsu na yanar gizo. Kamar da rubutun yake, rundunar sojojin Barkhane wadda aka kafa don yaƙi da ayyukan ta'addanci a yankin Sahel ta ce babu batun kwashe sojojin ƙasa daga Mali zuwa Nijar kamar yadda aka yi Hasashe baya. Faransa ta ce za ta sauyawa dakarun matsuguni, amma ba ta gayi ina ba, amma ta ce babu batun zuwan su Nijar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. 'Yan Nijar kenan. To idan hakan ya tabbata cewar Bazoum Mohamed ya janye kawo sojojin Mali zuwa na Faransa zuwa Nijar. Idan hakan ya tabbata, menene hasashenka ko menene tunaninka zai baka? Shin Bazoum ya bi umarnin talakawa ne, ma'ana 'yan Nijar, ya bar abin da yake so ya yi, ko kuma a'a 'yan Faransa ne suka ƙiya? Insha Allah idan kun har Bazoum ya bi umarnin talakawansa, gaskiya insha Allahu za a yi kyakkyawan tafiya, kuma insha Allahu abin da ake zargi ga cin cewar ainihin tarayya ba za ta yi abin a zo a gani ba, gaskiya abin kuma zai sai canza salo. To mu nema kowa fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya sa Bazoum ya gama lafiya insha Allah. Daga Dan Bari Bari TV muna godiya masu bibiyan mu a wannan lokaci, mu ne muku fatan alkhairi.